Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Amisha, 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 Amisha.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar, ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
A shekarar da ta gabata, na yi yaƙi da duhun kai. Wannan ne dalilin da yasa na mai da hankali akan makarantu, inganta su da kuma abubuwan da suka shafi ilimi. Wannan shekara kuma ina so in mai da hankali akan yaƙi da duhun dare.
Yawwa, dama shawarar da nake so in bayar kenan. Akasarin masu ayyukan miyagun laifuffuka sun fi aikatawa cikin duhun dare.
To in dai kuwa haka ne, samar da wuta da fitilu a inda suka dace wa Excellency yana taimakawa sosai wajen raya gari da kuma kawo tsaro a garin.
Na yarda da haka. Abin da ya bani sha'awa shine yadda jihar Niger da Borno suka kawar da abubuwa da dama na matsaloli sakamakon kawar da duhun dare.
Babban abin sha'awa ma kuma shine duka waɗannan jihohi guda biyu suna aiki ne da kamfanin nan na samar da energy na M Shawis Multi-Synergy Limited, kuma ina da contact da su.
Suna distributing transformers da kuma solar a duk inda aka buƙata a faɗin ƙasar nan. Daga an musu magana to matsalar ta kau.
A ina suke?
Eh, suna da office a Kano a number 204 a nan a Club Road, suna da branch kuma a Maiduguri a Baga Road.
Da ma State Mechanical Workshop da ke Niger State, akwai kuma a Abuja a Prince and Princess Junction da ke kusa da Irin.
M Shawis Multi Synergy Limited suna samuwa a lambobin waya kamar haka.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilun Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Ni matar ka ce, Jamilu, ni san ka nake, ni ɗaya ta ka ce, Jamilu, ni za ka riƙe, da ma za ka tausaya, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilin Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Abba, Abba, don Allah ka sa bakinka a lamarin nan. Abba, idan neman aure ya zo, don Allah Abba kar ka bar shi. Abba, ni tamkar ƴarka ce. Ni ma ina kallon ka tamkar mahaifina da ya haife ni.
What? You are lucky Prof did not get to hear this.
I'm sorry, Mom.
Yata, haƙuri kin ji? Yata, ki kwantar da hankalinki. Ba magana aure ce ta kanin nan wajen ba. Na zo in duba malam ne saboda abokin karatu na ne. Kuma da na san zan tarar da hakan, to da ban zo ba a yau. Sai in bari gobe na zo ko kuma in yi waya da shi gabaki ɗaya.
Ba komai akramakallahu. Da Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru. Ban ji daɗi ba.
Kuma mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ba komai Shek. Ai ba wulaƙanta ni ta yi ba. Alfarma ta nema. Insha Allah kuma za ta samu abin da take so.
Wallahi.
Babban abin mamakin da ya kawai shine yadda ta yi wannan abin a gaban surukinta.
To a karama kallahu, ka san yaran zamani sai haƙuri.
Jidda, idan har kishi zai sa idanunki su rufe, ki aikata haka a gaban marar lafiya kuma a gaban sirikinki. Jidda, dan Allah ina roƙonki kar ki sake dawowa asibitin nan, ki zaman ki a gida kawai.
Yasa za a ce ka ta ƙara zuwa? A'a, abin duk bai kai haka ba. Ke Jidda, tashi ki samu guri ki zauna, kin ji? Eh, samu guri ki zauna. A karama kallahu, gara a zo a koma ko? Jamilu, a kai malam tasha, kuma da Allah a bashi kuɗin mota.
To shi.
Eh.
Assalamu Kallahu.
alaikum. Fi amanallah. Fi amanallah.
Alhamdulillah.
Allah kai ka lafiya. Allah ya tsare hanya.
Amin amin.
Na gode, na gode. Sauka lafiya.
Allah ya sa. Allah ya sa. Allah ƙara masa lafiya.
Na nan Jidda, zauna nan. Zauna nan nan. Zauna ke mun.
Me yasa kuke bambanta father da father in law? Ai father in law ta kaman babanta ne. Ai ko duk ta faɗi irin wannan magana a gabansa ba wani abu ba ne, saboda yana zama a matsayin mahaifi ne a wajenta. Ku daina yi, ku daina nuna bambanci. Gaskiya ba shi da kyau.
Madam, kada ki manta fa, nan ba American ba ne ba ko kuma London. Nan Najeriya ne, kuma ƙasar Arewa. Ko da Laraba suna aikata irin wannan, mu Hausawa muna da kawaici da kunya da kara.
Ji nake kamar a duk duniyan nan babu wanda yake da labarin da ke cike da jarabawa irina.
Fatima, na kika sani. Inda wani zai faɗa miki abubuwan da suka faru da shi a rayuwarsa da irin jarabawar da ya fuskanta, sai ki ga naki ma kamar ba komai ba ne.
Kamar na faɗi abin da ya ɓata maka rai ko?
Ah no, kwata-kwata bai ɓata min rai ba, kawai dai kin sani a cikin tunani ne. Wani abu da ya taɓa faruwa a rayuwata wanda har yanzu na kasa dawowa daidai.
Kenan you have also been tested with a calamity.
Yes, Nabila.
And who is Nabila?
My wife, deceased.
Oh.
Malama Rabia bata taɓa baki labarin ta ba?
Ban sani ba dai ko mommy ta faɗa mawa, but ni ban taɓa jin labari akan ka ba.
Nabila was my wife. She was so loving and caring.
Ni fa na riga na yanke shawara. Lalle lalle Fatima, babu abin da zai hana ni auren Fatima. Ko tana so ko ba ta so, wannan alwashin na riga na ɗauka, babu mahalukin da isa ya hana ni. Insha Allah.
Jamilu.
Na mala.
A gaskiya ka haƙura da Fatima.
Mala, dan Allah ka yi haƙuri ka bani goyon baya wajen ganin na auri Fatima.
Ba zan taɓa baka goyon baya ka rasa farin cikinka ba. Ai kawai ka ci gaba da zama da matarka, kai da ita. A matuka raba takalmin kaza.
Malam, maganan fa da nake gaya maka a yanzu, ba ma tare da Jidda. Na sake ta. Da ina da niyyar in mayar da ita, amma saboda wannan abin da ta aikata, wallahi na haƙura na fasa.
Ai ba lallai ne sai ka auri Fatima za ka taimake ta ba, Jamilu. Kuma duk irin shashancin da Jidda ta yi a kusufa a ƙofar gidana, wannan bai bani mamaki ba kamar irin abin da ta yi yanzu a gaban surukinta. Kuma duk da haka uwarta take cewa ba komai.
A haka suke ai, saboda sun je sun rayu a cikin Turawa, a cikin Yahudawa. Su duk abin da kake ganin shi akan ba daidai ba, su a gurin su daidai suke kallon shi.
Saboda wallahi malam, magana da kake gaya maka, idan da na sake fuska, mahaifiyar Jiddan nan da kake gani wallahi tana iya runguma na. Ita normal a gurinta, ko kuma ita Jiddan ta runguma abba na, su a gurinsu ba laifi ba ne.
Kash.
Su ai duk a wajen su wannan ba laifi ba ne ai. Baka ji me mahaifiyar ta take faɗa ba? Wai da fada illo da fada duk abu ɗaya ne, ba wani abu ba ne.
To Allah ya kyauta. Lalle ranka ya ɓaci, Jamilu.
Kaga kamar ina faɗan wasu maganganu da bai kamata in faɗa ba ko? Ai ka dai bari dai kawai malam.
To ai Jamilu, ka tunzura ne da yawa.
Ni dai yanzu malam, so nake ka taimake ni. Da Allah kada ka gaya ma Fatima wannan abin da ya faru. Ka bar ni in ci gaba da neman ta. Idan mun fahimci juna da ita, mu zo mu yi auren mu. A bar ni da Jidda, ni na san yadda zan yi da ita.
Jamilu, abin da zan ce kawai sai da in ce Allah ya ba da sa'a. Amma ka sani, ka san ba zan bari Fatima ta wulaƙanta ba. Ba zan sake bari ta koma cikin irin mummunar rayuwar da ta bari a baya ba. Domin Fatima amanar Allah ce a wajena. Idan har na sake bari ta koma irin rayuwar da ta faru a baya, to Allah ba zai bani ba, kama ni zai.
Wannan ni kaina shine burina a kanta. Zan so ta aure ni ta kasance cikin farin ciki, insha Allahu zan zame mata garkuwa. Ba zan taɓa bari ta wulaƙanta ba, za ta kasance cikin farin ciki da jin daɗi.
Gaskiya matar ka ce abun so.
Mala, kada ka manta ba. Ka sani cewa akwai saki tsakanina da ita.
To amma duk da haka take cewa kar a bari ka auro ta?
To malam, ka gane mun hanya ba.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas na yadda da ingancin Umar Bojo Data. Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazaru.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusannu.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding.
I'm so sorry for putting you in this situation. I could see tears in your eyes. I'm so sorry.
It's fine.
Yanzu na tsaye da ke baki je kin dafa abincin ba.
Ba komai zan.
But kin san fortunately rice and beans is my favorite.
To ka tsaya mana.
Ah, tafiya zan. Kawai kai miki ciki.
A'a kawai bashi, let me see you off.
Ah, no, no, no. Ki shiga ki dafa abincin. Na bata miki lokaci.
To Allah ya tsare.
Amin. Bye bye.
Bye.
Zainab.
Na'am, malama.
Wai me kika fahimta game da Adnan da Fatima?
A ni yanda na gani fa soyayya mai ƙarfi suke yi.
Alhamdulillah da kika fahimci haka. Gaskiya kam a wannan karan muna sa ran insha Allahu Fatima ta samu namiji ɗaya tamkar da dubu.
Ko?
Insha Allahu. Insha Allahu halatta za ta zo ƙarshe.
Amin.
Allah ya sa a yi da mu.
Amin.
Jidda, tashi mu tafi.
A'a, ni ku tafi, ba yanzu zan koma ba.
Anti Jidda, ina gaisuwa kika zo ki gaida baba kuma kin gaishe shi.
Kin ga ba ruwanku, dan Allah ku tafi.
A'a, ku tafi ku ƙyale ta mana. Tunda ta ce muku nan za ta zauna, ai nan ma daidai yake da gidansu, ku rabu da ita mana, ku yi tafiyar ku.
A'a, a da ne gidansu, amma yanzu ai babu aure tsakaninsu. So ban ga wata dalili da zai sa in bar ta a baya ba. Ni bai zan gaya prof in je gida.
A'a, ni gaskiya Abba mahaifina ne har abada.
To kun ji abin da ta ce, ni har yanzu ubanta ne. Don haka ku ƙyale ta ku tafi ku. Idan Haidar ya dawo zan sa ya kai ta gidan anjima. Ku yi haƙuri.
Habiba, mu tafi gida. Let's go, my friend.
Ku gaida gida. Sai an jima, mun gode.
Ta ma dai Hajiya Bulkin na ga tana nema ta zama halin su ɗaya da mai gidan nata. Allah ya sauke.
La, ga momi. Sani momi.
Yawwa, sannu.
Yawa.
Wace ce ma?
Farida.
Oh yes, Farida. Ya kuke?
Lafiya ƙalau.
This is Nasir.
Okay, Nasir.
And that's Amal.
Hello, good afternoon.
Ni kan ba yariyar nan ne suka dan samu matsala kwanaki da Jidda ba?
Exactly.
She's the one. Kai, ku zo mu ƙarasa dan Allah.
That girl that doesn't have manners.
Kai Anta Amal, wallahi baki da mutunci, hada wani cewa hello, good afternoon.
Ai baki san wani abu ba. Na ga su turawa ne, shi yasa na gaishe su da gaisuwan da za su. Kin san sun ba sa son gaisuwa local one, sun fi son foreign, shi yasa na musu a yanda suke so.
Amal, ke dai babu abin da za mu ci sai dai mu ce Allahumma ya hadiki. Allah sai da na ji kunya kamar ni tsaye ƙasa.
Kunya? Kunyan me? Mutanen da ba su san darajar malam ba, ai har abada ba zan taɓa ganin girman su da mutuncin su ba wallahi.
Kin san menene ma? Ni ban ga Anti Jidda ba, ko dai ba su zo da ita ba.
Ai baki san wani abu ba. Inda da Jidda a gurin nan ai gaisuwar ma ba zan yi ba. Baki ji tana cewa wai ga wadda ta ma Jidda shirme ba? Ai wallahi tallahi sai na kwato dan uwanmu daga hannun turawan mulkin mallakan nan. Ku zo mu tafi.
Allah ya sauke miki.
Jamilu, Jamilin Jidda, Jamilin Jidda, Jamilin Jidda. Na yi nisa, na toshe kunne na, wanje ma ku bar.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sannun ku nasu. Yawa sannun ku ba.
Alhamdulillah. Masha Allah, jiki yayi sauƙi. Sannan Abba. Wa iza maridtu?
Gashi kun kawo min abinci kuma ga Jidda ta kawo abin da na fi so.
To malam, banda abin ka ai sai mu cinye kayan mu.
Ni da yake ma ya Jamilu ne wa abinci saboda na san yanzu babu inda yake cin abinci. Ashe fa tana nan ban ma sani ba. Afuwan, wallahi ban ma kula da ita ba. Ko da yake ma ai yanzu ba wani abu.
Abba, bismillah.
Ta barakallah. Allah ya albarka.
Amal. Ko da yake ba nan ba.
Ummu Kulsum.
Na'am.
Da Allah bi yarinyar nan.
To.
Gaskiya dai Abba, gwanda ta bi ta, saboda asibitin nan akwai ƙwayoyin sinadarai iri daban-daban.
Kai. Ba na son shi. Ina Nasir? Ka zo ka ɗauke su ka tattara su ku koma gida. Daga yau ba na son zuwa dubiya.
Ya haƙuri Abba.
Abba, ka yi haƙuri, mun tuba.
Jidda, ki yi haƙuri don Allah. Mu kanmu da kika gani gaba ɗaya ranmu ya ɓaci. Kina ganin malam a take fuskarsa ta canza.
Umma, Amal fa ta zo Kaduna ne kawai saboda ta raba ni da Jamilu.
Ba haka ba ne Jidda, a'a. Wallahi shirmanta ne da shashanci kawai. Amma zan yi maganinta insha Allahu. Ki tafi ki je ki yi haƙuri ki jira. Idan Haidar ya zo sai ya maida ki gida, kin ji ko?
Kuma idan dai kin amince zan zauna da ku zuwa dare.
To ai Jidda ba za mu kai dare ba mu. An jima kaɗan za mu tafi domin likitan ya ce zai sallame mu.
Umma, ina so in je da Abba gida. Ina so in ga Abba ya koma gida.
Shikenan. Na'am Jamilu.
Mai kuma mai kuma faru?
Ka bari kawai. Wallahi Jamilu, Amal ce ka santa da shashancin banza. Allah, ni ban san ma zan da ita ba, ni me da Amal zan yi gida ta koma Yola wajen mahaifiyarta wallahi.
Amma yanzu na fa ina shigowa na ga fitan wasu shi.
Eh to ta yiwu, ina ganin malam ne ya gaji ya kora su suka tafi gida. Ai ba zai yadda ba, dama sun riga sun bata masa rai. Sai haƙuri kawai.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka ɓasa.
Okay.
Cut!
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Akwai abu guda da idan ya gyaru babu mai amfaninsa, idan kuma ya ɓaci ya fi komai haɗari.
Menene wannan abu?
Ruwa. Gabaki ɗaya ruwan yankin nan ba shi da daɗin ɗanɗano, ba shi da daɗin aiki.
Bari kira dan masani.
Ka nemi kamfanin Zahako Poly Product and Water Treatment Equipment. Su ke da filter machine wanda yake kawar da duk wasu abubuwan da suke gurɓata ruwa wanda ido baya iya gani.
Zako shine kamfanin da na ji kamfanonuwan ruwa da matan da suke amfani da shi a cikin gida suke cewa da filter machine ɗinsa suke amfani. Wadda ke tace ruwa komai zartsansa ya koma mai daɗi kamar ruwan roba a sha don lafiyar iyali. Ya gyara miki girki, sannan in kayi wanka ya gyara maka fata.
Ba filta mashin kaɗai ba. Kamfanin Zako suna sai da injinan buga ruwan roba da na leda. Sannan suna yin ledar fiya wota kowane iri, inda harkar samar da kilin wota ce, to daga Zako an gama.
Kamfanin Zako na nan a number 4 Zoo Block kan titin Zoo Road, birnin Kano. Ko a same mu a lambobi kamar haka.
Kai, ni abin nan na bani mamaki. Wai ita wannan me take takama da shi? Duk wani faka na social media ta fi mu likes, ta fi mu followers. Gaskiya ƙawaye na, ina son in san sirrin nan yau. Daidai gwargwado muna wanka muna kyau. Wai menene sirrin yarinyar nan ne wai?
Ni kaina abin nan yana damuna. Duk a cikin ƙawayenmu, hotunan ta ne kawai abin burgewa. Shi yasa tafi mu samun followers da likers.
Ashe kuma abun yana damun ku kenan. To amma wai menene sirrin nata?
Ba komai ba ne sirrin ƙawayena da ya wuce Khalifa Photography. A nan ake gwangwaje ni da hotuna na alfarma. Kunga, ku tashi mu je kuma in kai ku domin ku huce takaicin wannan gulman likers da followers da kuke ta yi.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa. A Khalifa Photography nake samun ingantattun hotuna, sannan na tashi kan ƙawayena kuma na burge mabiyana a dukkan social media handles ɗina. Khalifa Photography shine zaɓinmu.
Za ku iya samun mu a SMC Quarters, Unguwan Dosa, ko kuma namban mu kamar haka.
Wallahi har ta fara bani haushi. Jidda ma bata san kanta ba. Don ban san dalilin da ya sa duk wulakancin da Jamilu ya gwada mata, amma har za ta iya ta zaɓi mahaifansa akan babanta.
Wallahi Mom, the reason why Auntie Jidda is doing all this is just because of the love she has for Jamilu. That's why she's respecting his father as much as she respects Dad.
Come on, shut up.
So ko hauka. Duk abubuwan da Jamilu ya mata ta kasa mantawa da shi. Ai ni da na san cewa ba za ta bi mu ta koma ba. I wouldn't have come with her. At all.
Wallahi ni ma dai abin da nake gani kenan. Yanzu idan ma muka koma, in fact, what are we going to tell Dad?
Gaskiya mana. Za mu faɗa mishi abin da ya faru ai. Mun yi mun yi ta dawo. Ta ce ita ba za ta dawo ba.
Oh, haba mom. Ai if ba za mu sassauta maganar nan ba, bai kamata a ce mu yi adding spices akan maganan ba.
What do you mean? Ƙarya ne yake nan?
No, I don't mean that.
Ki juyo ki kallon nima in kalle ki shine soyayya. Jidda, Jidda, Jidda ta Jamilu, Jamilin Jidda. Jamilin Jidda, Jamilin Jidda, Jamilin Jidda. Jamilu, Jamilin Jidda, Jamilin Jidda, Jamilin Jidda. Na yi nisa, na toshe kunne na.
To, alhamdulillah. Akaramakallah, insha Allah yau za ka koma gida.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Za mu iya ci gaba da home treatment ko kuma lallai lallai sai mun dawo da shi? Tunda na ga yana da personal doctor shi a gida, sannan kuma duk wasu magunguna da ake buƙata ni ina da su a pharmacy dina.
Ah, babu wani damuwa. Za dai a dawo mana da shi next week Tuesday for the follow-up. It is just a brief check-up. Sannan kuma shi wannan da ɗaya ɗan uwan nasa duk za a ci gaba da musu treatment ɗin a gida tare da Shek. Amma shi Shek muna buƙatan sa on Tuesday ɗin saboda ka san shi yanzu patient ne na gwamna. So muna da buƙatar mu bashi special treatment. Ah.
Babban likita kenan. Ashe akwai bambanci akan patient ɗin gwamna da ya ayyuhan nasu ko? Su ya ayyuhan nasu sai a yi musu treatment kamar yadda ake ganin ya kama. To, ya kamata dai ku mai da hankali ku sani akwai haƙƙi mai nauyi a kan kar ku je rashin kulawa ta musamman ta sa talaka ya rasa lafiyarsa ko kuma ma ya rasa ransa. In kuka yi wannan fa akwai shari'a a gaban Allah. Ya kamata a kiyaye.
Mun gode ya Shek. Ai mana aikin gafara. Amma muna ƙoƙari fa.
Haka ne.
Kasancewar dai daga inda ka fito ne, to dole kulawar za ta bambanta.
Alhamdulillah, masha Allah, na gode. Allah ya albarka.
Amin, amin.
Allah.
Sai mu fara haɗa kaya ko? A'a.
Jidda, ina kika tsaya?
Wallahi ina nan baya ina shan iska.
Ai na so kina nan ki ga yadda na siɗe fate-fatenki ya yi daɗi sosai.
Abba, ai in kana so sai a ƙara maka.
A'a, a'a, ya isa, Allah ya saka da alheri. Masha Allah.
Za a tafi gida ba? Je ka haɗa kaya.
Sai a haɗa kaya.
Haidar.
Okay, see you on Tuesday.
Okay, to thank you.
Me yasa? Me yasa ba za ki jawo ta ƙarfi da yaji ki saka ta a cikin mota ba? Why didn't you do that? Why?
Prof, ai ba na son tsaya ina jayayya da ita ne. Kuma ta nuna min ba ta da niyan ta biyo ni. Gaskiya kwanan nan irin halin da Jidda take exhibiting kamar wata marasa hankali.
Ai ba wai kamar ba ne. She's not in her senses. She's lost it.
An ba haka ba, ke mutum ya riga ya sake ki amma ki dage sai kin dinga yi wa ɗan uwansa hidima. Look at how she's treating that his father. Sai ka ce he's my brother. Ba mu da wani dangantaka da su. Ta ƙyale shi mana. Anyway, ba laifinta ba ne, laifina ne da na baku kuje, da ba ku je ba da wannan abin da ba yi shi ba.
Ai dad, yanda Jidda take too obsessed da husband ɗinta. Wala ko ba ta izini ba tafiya za ta yi.
Ha ba, ina, never. Abin da ban ce ta yi ba, ban mata izini ba, ta je ta yi, she will never do that. She won't even start. Ha ba. Ko da ke, ta gama haukacewa. Ta miƙa wuya ga Jamilu da kuma danginsa sai da suka yi da ita. That's her cup of tea, not ours.
Wallahi, dan ma dai mutanen suna da mutunci amma da ba su da shi aida.
Shut up! Ban gane suna da mutunci ba. To ki gaya min su waye ba su da mutunci. Educate me on that.
Don't say a word.
I am sorry.
I said shut up. Biki bani amsa ba kina ce min I'm sorry. Sorry for yourself and not me.
Didn't I just tell you not to say a word?
Kin san abin da zai faru yanzu? Ni ba zan kira ta ba. Ke ki ɗauki waya ki kira ta. Ki gaya mata cewa yanzu yanzu nan ta dawo gida ko kuma a tura direba je ya ɗauko ta.
Malam ya ce ya sa wannan ƙanin Jamilu ne ya zo da ita. Me sunansa ma? Haidar. Jidda saga. I wonder when it's going to end. I wonder when.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu data.
Sharu data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina Creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata kamar maganin gyaran breast. Ina matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace suke buƙatar su gyara breast ɗinsu. Mun zo muku da ingantaccen maganin gyaran breast. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin gyaran hips, kuma mun zo muku da tsaraba na maganin gyaran hips.
Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko, kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shaffinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin. Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba, kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Kuma 'yan mata, Mirabi House bata bar ku a baya ba. Mun zo muku da sirrika na farin jini. Akwai sabulu ingantacce da muka yi shi domin 'yan mata masu buƙatar mazajen aure. Ga masu neman ɗaukaka ta fannin kasuwancinsu, su ma mun zo musu da sirri na kasuwa iri daban-daban. Mirabi House, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Aunty Jidda, ki yi maza ki dawo gida. Kuma idan kin dawo gida, sneak down straight to my room. 'Cause Dad is very upset. Ni Hamida, ina ganin soyayya mai rikitarwa a gidan nan namu. Ni kuma kowane mai tsautsayi ne zai zo neman aure na?
Ni rumbun hatsi da abokina Jabasa baki a bar miki, da muna wakiltan mutanen garin Galma, kuma mun zo mu yi wa Malam Sanu, Allah ya ba da lafiya. Sannan duka al'umma garinmu na Galma ba wanda ya ji daɗi a wannan abu da ya faru. Kowa ran shi ya ɓaci, kowa ran shi ya lalace, ya tafasa. Kuma mun ji daɗi da an kama wanda sun yi wannan laifi. Kuma mai gari ya ce a gaishe ka duk da ya zo. Muna sake ba da haƙuri. Allah ya baka lafiya, malam. To, don haka bakin biri kai mana addu'a daga ma barkata lafiya a malam, Allah ba shi lafiya.
Ya Ubangiji rana mai haske, mai haskaka ko'ina daki da waje, ka dubi malam da haske naka ka bashi lafiya.
Mutanen Galda, ina muku godiya da wannan ziyara ta zumunci da kuka yi. Allah ya saka muku da alheri.
Amin malam.
Addu'a kuma na gode. Kuma ina so ku sani gaba ɗayanku, rana ba Allah ba ce, wata ba Allah ba ne, tauraro ba Allah ba ne, dukkaninsu bayin Allah ne, Allah ne ya halicce su. Allah shi ne Ubangijin rana da wata da tauraro. Rana ba Allah ba ce.
A'a, Mala, an jima ƙanin shi zai fito wata, ko?
To ai shi nake so ku gane, da rana da wata dukkaninsu ba Allah ba ne.
Bayi ne daga cikin bayin Allah. Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci rana, ya halicci wata, ya halicci taurari. Kuma shi bacci ko gyangyaɗi baya ɗaukarsa. Shi ne ya fi cancanta ƙwaya ɗaya tak a bauta masa. Ina fatan kun gane. Saboda haka ba a bauta wa wani Allah face Allah, domin shi ne ya halicci duk abin da muke gani da mu kanmu. Don haka idan za ku yi roƙo, zai fi kyau ku roƙi Ubangijin rana da wata, wato shi ne Allah. Kuma ina so ne amfani da wannan dama in gaya muku cewa ya kamata ku karɓi wannan addini wanda Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi, don shi ne kawai hanyar tsira. Domin Allah shi kaɗai ake bautawa. Kuma inna dina inda Allahi al-Islam. Da fatan kun gane. Alhamdulillah.
Kuma na bi Ubangijin rana da wata.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ni ma malam na bi.
Alhamdulillah.
Ni ma gani.
Oh, alhamdulillah.
A ni ma mala na bi wannan addini naka.
Alhamdulillah.
Ni ma na bi mala.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jamilu.
Na'am Abba.
Sai a ba su kalmar shahada. Sannan a gaya su Malam Musa bayan an ba su kalmar shahada, su yi musu bayanin yadda addinin nan yake da yadda ake gabatar da shi. Kuma duk abin da ya kama na kyautatawa lallai a yi musu. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan wannan addini.
Amin. Amin.
Madalla, mun gode matuƙa, Allah ya bar zumunci. Madalla, madalla, madalla.
Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data siya mu?
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki da taki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki daga ke kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka kulub ne suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, eh? Kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi in sira ta ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni data kamfanin raba gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ya ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazaru.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwatuwar da ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Farko suna na Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa.
Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk! I want to talk!
Mi selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
To kun dai gani, yau da a ce Allah ya ƙaddara min na rasa raina a garin Galma, matuƙar mutum ɗaya ya karɓa addinin Allah, alhamdulillah ni ne da riba.
Insha Allahu malam, ba za ma a kashe ka ba. Ai da akwai sauran aiki a gaba.
Jidda.
Na'am Abba.
Yanzu kam sai ki zo ki tafi gida ko? Dan na san yanzu dadinki yana nan yana jiran dawowarki.
Haka.
Kuma Jidda, ina so ki sani ba wai ina ƙin ki ba ne, domin ke ƴata ce. Yau da a ce za a duba shawarata kuma ta yi amfani, ba wai don maslahar Jamilu ba, da sai in ce Jamilu ka zauna da Jidda ita kaɗai, kar ka yi mata kishiya a nan duniya kuma kar ka sake ta.
Na'am.
Amma abin da nake so ki sani Jidda, idan na yi masa haka na tauye masa haƙƙinsa kuma na shiga rayuwarsa. Kowane ɗan adam akwai haƙƙinsa da Allah ya bashi.
To Abba, yanzu me kake so ne?
Wato Jidda, abin da nake so ki gane, da za dai ki karɓi maganata, da sai in ce Jidda ki yi haƙuri ki karɓi abin da ya zo miki, domin ba wani abu ba ne, duk abin da Allah ya hukunta wa bawa ba zai cutar da shi ba. Da sai ki gano cewa ita kanta abokiyar zamar ba wani tashin hankali ba ce. Idan Allah ya ba mu tsawon rai, da kanki za ki dawo ki ce, ashe Abba wannan abin da nake gudu ba wani abu ba ne, ibada ce. Kuma da addu'armu da haƙuri da zaki da kamawa da Ubangiji zai miki, wallahi ba za ki ga abin da tashin hankali ba, komai zai zo da sauƙi.
Allah sarki. Ai kuwa Ba lalle ita ta raya hakan a cikin ranta ba.
To Allah ya sawaƙe.
Amin.
Haidar.
Na'am Abba.
Sai ka zo ka kai Jidda gida ko?
Nake ta shiga.
Abba, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin Jidda, na gode. Zan kirawo daɗin naki. Zan sanar da shi in Allah ya da kafin ku isa gidan. Eh, Allah ya miki albarka. Na gode, madalla.
Ka gaida gida. Yawwa, Allah ya muku albarka. Sai da safe. Uwar daru kenan.
Ina za ka je?
Tunda kin bata ba sai in je ni in taho da ita ba?
Ba na tunanin tana asibiti har yanzu.
Kamar ya? Me ke nufi da haka?
Ai an sallame su Sheik.
To an sallame su, me hakan yake nufi?
Sun yi waya da Hamida. Ta gaya mata cewa an yi discharging ɗin Sheik kuma ta bi su zuwa gida.
Daga asibitin ta bi su gida?
Yes.
What on earth is this?
Prof, you don't need to go there. Za su dawo yanzu ai. Prof!
Hello, salamu alaikum.
Yawwa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Professor, barka da dare. Ina gajiya. Da Allah afuwa, wata alfarma nake nema.
Ina sauraron ka.
Za ka ga Jidda ta daɗe. Eh, ƙwarai da gaske. To muna tare a asibiti. Eh. Eh, da ta zauna ne har sai da aka sallame ni. To aka sallame ni kuma sai ta ce sai ta rako ni har gida. Da ta zo gidan ma kuma ta ɗan zauna. Amma yanzu na ce Haidar ya ɗauke ta ya kawo ta gida saboda dare ya fara. Ƙwarai da gaske ta yi abin kirki, na ji daɗi. Ta nuna ni uba ne kuma ta nuna karamci da mutuntaka. Ƙwarai da gaske ya kamata a gode mata, a yaba mata kuma.
Ok, yanzu dai yaba mata za a yi kenan ko?
Yauwa, yaba mata ya kamata a yi.
Amma dai suna hanyar gidan?
Eh to ko dai ba su ƙarasa ba, ina ji dai sun kusa don sun daɗe da tahowa.
Ba damuwa, za mu haɗa gidan da su. Direba, juya mu koma gida.
Nan Profesa Nuruddin kin san halin mutum, in ba a yi masa haka ba sai ya je ya ta faɗa. Shi kin san abin faɗa ba wuya kamar gulando.
Salamu alaikum.
Lafiya, me ya kawo ka cikin daren nan?
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda.
Sai da safe.
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun
Jidda.
Jamilu.
Jamiluna Jamilun Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yalla bai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data nan mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Babbar matsalar ƙasar nan shine rashin samun shugabanci na gari.
A ƙasar nan idan kana riƙe da mukami irin nawa, ko ta halin yaya, kada ka sake kujerar ta ƙwace maka.
Kullum ba su da wani buri illa su ƙaƙaba wa mai kuɗi laifi.
A yanka abin ne tare da mu ta ce kuma za ta yi mana haka.
Sai na jefa wannan yarinyar prison, hankali na zai kwanta.
Muna da party kuma muna bukatan almost 10 million naira.
Ai kuɗin yayi yawa.
Yayyafa kuɗin da za mu yi amfani da shi ne na kandi a makarantar mu.
Na kandi?
Za mu bata, 'yar mu ce.
Ai ko tun da ake party na kandi a makarantar nan, bana tunanin an taɓa yin makamancin wannan.
Good morning. How are you?
My dad contributed 5 million naira.
Try and study hard, for your exam is near.
Ni dai sunana ne Alnasu, kamar yadda kowa daga cikin ku suka sani. Ina tunanin ke ma kin san da haka.
Ni ba na son wannan girman kan na yake da ke, domin alhalin baki fi kowa ba a cikin mu.
Har mutuncin mu ya zo ya zube ba.
Har yanzu muna da sauran lokaci da za mu iya kare mu.
Duk da waɗansu mutanen suna da jiji da kai da girman kai da ɗagawa, alhalin suna kai kansu inda su sun san ba su kai ba.
Kai ka isa mu nemi taimako a gurinka?
Idan Allah ya baka ƙwaƙwalwa, za ka yi amfani da ita wurin samun kuɗi a nan gaba ko kuma abin yi na kasuwanci. Akasin haka shine ga mutum ya buge da dukiya da tunkawo daga dara ta wani mahaifinsa ko kuma abokinsa.
Yari Productions Nigeria Limited, back on track with Yanayi. We have information one of your students was being kidnapped a wannan makarantar.
Oh my God!
And the demand ransom is 10 million naira as requested by the kidnapper.
Nihal Nasir.
Oh, ka san da maganar kenan.
A halin yanzu sun fara bincike domin gano wanda suke garkuwa da Nihal.
They want to downgrade and disgrace us.
Keep quiet!
Sorry, sir.
Mijina ne 'yan sanda suka kama shi, wai suna zargin shi da ɓatan ƙanwarka.
Ba na zargin sa.
To amma me yasa ka bari 'yan sanda suka kama shi?
Ba na so in dinga shigar masa aiki.
No vibes, no drama, no hate. It's Yanayi.
Idan har za ku iya kama Garba a matsayin suspect, shi me yasa ba za ku kama shi ba?
Ya kamata mu zama jajirtattu. Mu daina bawa masu garkuwa da mutane kuɗin fansa. Just calm down. Komai farko zai ƙarshe.
Wani mutum kika taɓa ganin hukuma ta ceto daga masu garkuwa da mutane? Muna da buƙatar ƙarin lokaci.
Lokacin da mahaifinku ya rasu, ya bar muku dukiya mai tarin yawa da kai da Nihal, haka ne? Shin dukiyar Nihal a wajenka take koko a gurinta?
A wajena take.
Me isa kai ne kake kula da dukiyarta?
Ok, ni kuke nufin na sace Nihal saboda I can understand your body language.
Bincike ne zai tabbatar mana da gaskiyar abin da ka gaya mana ko akasin haka.
In kama ni shine zai fito da Nihal, samun amfa.
Yanayi. Produced and directed by Muazzam Idiyari. It's taking over your Thursdays, 8 p.m., October 2nd, hitting your screen soonest.
Jidana.
Ke ce mahaɗin ruhina, ni burina Jidda, mazauna babu kokwanto.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba. Mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa baki a gaya koma fari. Soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar iska mai yaye guri. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba ƙarfin da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zaɓi Jamilu ya